Nasarar hakan ya fito ne cikin bayanan da kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya CSP Olumuyiwa Adejobi ya gabatar kan miyagun mutanen da ake zargi a Abuja, inda ya ce an cafke waɗanda ake zargin a wurare daban-daban daga faɗin ƙasar, kuma dukkansu sun amsa laifukan da suka aikata. Yayin gudanar da bincike a kansu, DSP Mustapha Bello Abdulkadir ya bayyana irin makaman da aka samu a hannun miyagun 'yan ta'addan.
Makaman da muka samu dai gaskiya akwai AK-47 guda 20 da wani abu ne aka samu AK-47, sannan akwai wasu pump actions guda 10, akwai pistols locally made ones da ake yi yawanci a Jos, kamar guda biyar ne ina gani muka samu. Sannan mutanen da aka samu na garkuwa kuma a yankin Jos da Bauchi da Adamawa da Kaduna. Sannan kuma a cikinsu an samu cikin mutanen da suka gudu daga Kuje prison nan da aka yi kwanakin baya, mun same su kusan guda bakwai ne muka same su.
Daga cikin waɗanda aka cafke har da waɗanda suka amsa cewa su ne suka hallaka Honorable Musa Mante, ɗan majalisar dokokin jihar Bauchi, tare da garkuwa da matansa biyu da 'yarsa mai shekara 1 tare da wani tsohon DPO 'yan sanda, kamar yadda DSP Mustapha Bello ya ƙari a kai.
Daga maganganun da aka masu shine suka bayyana cewa su suka yi wannan abubuwan da ake zargin su da shi. DPO wai ya dan takura masu tun yana aiki, yanzu ya ritaya, dan Bauchi ne, ya yi ritaya, wai ya takura masu tun lokacin yana aiki. So bayan ya ritaya ne suka bi shi har gida suka kashe shi. Sannan dan majalisar shi ma dai yanda suka yi bayani cewa wai sun dan samu wani abin nan da shi ne shi yasa suka.
'Yan Najeriya kamar Honorable Sa'idu Kabiru Gombe ya ce idan ana wadatar da jami'an tsaro da kayayyakin aiki da suka kamata, ba shakka ƙasar za ta yaƙi matsalolin tsaro da ke addabarta.
Babu shakka idan dai Najeriya aiki za ta yi, ma'aikatan Najeriya suna da kwarewa kwatankwacin kwarewar dukkan wani jami'in tsaro da ke ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba. A wani lokaci akan samu sakaci ne yayin da su jami'an tsaron suke kallon kamar ba a inganta musu kayan aiki ba, amma matuƙar za su samu kayan aiki to suna da kwarewar da za su yi bincike su bi diddigi su gano miyagun mutane. Kuma daidai wannan lokaci da ƙasar take fama da matsalar tsaro, to babu shakka wannan abin ta goma shine kuma abin a yaba musu jami'an tsaro na Najeriya.
Kazalika masanin tsaro a ƙasar Yahuza Ahmad Getso ya yi ƙari da cewa.
Na jinjina wa hukumar 'yan sanda na iya zakulo waɗanda suka amsa irin waɗannan laifuka waɗanda aka aikata, wanda aka kasa aka gaza gano waye ya aikata su. Kama tun da yanzu an zo shafi, an zo lokaci wanda Allah ya sa aka fara kaiwa ga gaci, wannan abun madalla ne kuma abun ayaba ne. Amma dai ga laifuka nan ana aikatawa barkatai a filin Allah ba a ɓoye ba. To ya kamata a ce irin waɗannan abubuwan ana bin su bisa ka'ida. Babu wanda ya ce kada hukumomin tsaro su yi aiki, amma a yi abun bisa ka'ida da tsarin yadda ya kamata, kada a koma harbata mati.
Har ilau daga cikin nasarorin da rundunar 'yan sandan ta ce an samu har da cafke wasu daga cikin gangan 'yan Boko Haram da suka gudu daga gidan yarin Kuje a lokacin da 'yan ta'addan ISWAP suka kai hari, da wasu 'yan ƙungiyar tsafi ta Black Axe da aka kamo su daga garin Ekpoma ta jihar Edo, suka kuma amsa cewa suna wannan mugun aikin. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Mun cire mutane biyar da ransu, uku su ne suka ɗan jikkata, biyu an riga an sallame su daga asibiti. Kuma sannan daga baya mun zakulo mutane biyu waɗanda suka rasa ransu. Duka-duka mun cire mutane bakwai kenan daga cikin ginin nan da ya rusa. Wannan shine matsayin da ake ciki a yanzu haka.
Shugaban hukumar bada agaji na gaggawa ta Abuja, Alhaji Abbas Idris kenan yake ƙarin haske akan guduma da hukumar ta bayar a lokacin da wannan bene mai hawa uku ya rafta a unguwar Kubwa da ke babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Benen wanda aka tsara shi a yanayi na shagunan zamani wanda ake kira shopping mall a turanci, ana kan gina shi ne a titin Hamza Abdullahi da ke unguwar Kubwa. Yaya ƙwararru a fannin kimiyyar gine-gine ke kallon wannan lamari na faɗuwar gine-gine a lokacin da ake ayyukansu? Injiniya Ibrahim Babangida ya yi tsokaci.
Matsaloli da ake samu akan gine-gine a Abuja da Najeriya gaba ɗaya ya ƙunshi ababe da yawa. Na farko akwai rashin bin ƙa'idoji da ya kamata magina su yi amfani da shi, ko laifin shi mai ginin ko laifin wa'anda ya ɗora a kai su gudanar mai da harkar da ya shafi wannan ginin. Akwai jami'u da ya kasance suke kula da harkokin ginin nan su tabbatar cewa an bi ka'idojin da ya kamata. Yawanci suna bi suna iya ƙoƙarin su, wasu lokuta kuma ana ɗan samun matsaloli ta ɓangaren wa'anda suke aikin da ko kuma irin kayayyakin da ake amfani da shi a gine-ginen nan.
A lokacin da yake amsa tambayar matakin da ma'aikatar birnin tarayya za ta ɗauka a kan lamarin, jami'in ma'aikatar birnin tarayya da ke kula da ayyuka na musamman, Attah Ikharo, ya yi ƙarin haske.
May I state very clearly that in our policy there will be very intensive investigation into what happened.
A nan Attah Ikharo ne yake cewa ma'aikatar birnin tarayya za ta yi cikakken bincike akan rushewar ginin tun daga irin kayayyaki da aka yi amfani da su a lokacin da ake ginin, domin a tabbatar cewa an bi doka wajen yin amfani da ingantattun kayan gini. Ya zuwa lokacin wannan rahoto, jami'an tsaro da jami'an hukumar bada agaji na gaggawa ta birnin tarayya suna nan suna aiki domin ganin an ceto dukkan wanda Allah ya kuɓutar da su daga ginin. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Yayin da hukumomi na ci gaba da inganta dabaru wajen samar da maslaha ga matsalar tsaron da ƙasar ke fama da ita, 'yan sanda dai a jihar Cross River da ke kudu maso kudancin Najeriya sun ce suna samun gagarumar nasara kan miyagun laifuka a faɗin jihar. Kwamishinan rundunar 'yan sandan jihar, Malam Aminu Alhassan, ne ya shaida wa Muryar Amurka hakan a wata hira, inda ya karkare da cewa ƙalubalolin da 'yan sanda ke fuskanta a jihar yanzu 'yan kalila ne, kamar batun ayyukan masu fafatukar kafa ƙasashen Biafra da Ambazonia, da kuma batun masu safarar makamai.
Muna a Cross River, Allah ya kaddara duka irin wa'annan 'yan shegunayen matsalolin da ake samu mun dan sha kansu, ko kuma duk dan abin da ya taso sai kaga ikon Allah mun daƙile shi. Ina ganin wato tun daga Nuwamba muka daƙile wannan harkar kidnapping nan na satar mutane a nemi kuɗin fansa. Allah ya ba mu sa'a mun sami inda suke, muka jiji musu, muka kuma kore su daga wurin. Wallahi har zuwa wannan watan 6 ɗin nan ko 7 ɗin nan ba mu da matsalar kidnapping. Kuma duka irin yan cultist ɗin nan duk gaba ɗaya sun dawo yanzu suna tsoron police. Wannan jihar nan ta Cross River gaba ɗayanta, tun daga ɓangaren arewa ta har a ƙarshen kudu, duk gaba ɗaya komai lafiya launi. To amma ka san da yake wayannan yan tada kai bayan nan na IPOB, wannan kuma hanyar su ce. Eh, saboda ba mu san su wuce su tafi su haɗu da yan Kamaru, saboda su ma yan Kamaru suna da masu taya musu da kai baya a can, ana ce musu Ambazonians. Su ma ba ma san su zo su riƙa haɗuwa da wannan, saboda in suka wannan alliance din, ba ma Cross River ba, wallahi Najeriya ba gaba ɗaya ta shiga uku. Saboda haka yanzu shine tsaka mu. Saboda haka yanzu mun yi sa'a yadda muke tsakiya ɗin nan, duk ɗan Ambazonia da ya tashi sai mu daƙile shi a nan. Saboda haka yanzu su kansu ba sa son su taya mana da wannan shi takadin. Haka nan yan nan IPOB, so muna samun sa'ida.
Sai dai Malam Musa Kutama, wani mai fashin baki kan lamuran yau da kullun da kuma mazaunin Kalaba, babban birnin jihar Cross River, ya ce duk da cewa ana samun nasarar, har yanzu akwai buƙatar ƙara inganta tsaro a wuraren shaƙatawa da makarantu da wuraren kasuwanci da kuma sauran wuraren walwala.
Inda ya kamata a ƙara inganta tsaro shine musamman wuraren shakatawar jama'a da kuma makarantu, domin lokacin wuraren jama'a na zaga zaune gari banza suna zuwa suna ƙwace ko kuma a warce ma mutum kuɗi ya fito daga banki ko ya je wurin cire kuɗi na POS. To irin waɗannan abubuwan wanda yake ya kamata a ce an daɗa baza jami'an tsaro wuraren da aka san mutane suna walwala, suna gudanar da harkokinsu na kasuwanci.
Alphonsus Okoroigwe, Muryar Amurka, daga Enugu, Najeriya.